Ba kuskure ba ne don an gayyato su Baffa Hotoro, daidai ne a gayyato su su zo su yi darasi, amma ba daidai ba ne kuma mu ɗauki kurakuran da suke da shi a wajen yin raddi wa malama ko wani abu mai kama da haka mu ce za mu ɗauka mai aiki da shi, kuskure ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama don yin tsokaci a 'yan mintoci takaitattu bisa ga wannan nukuta da muka rubuta, wato shine gayyato Malam Baffa Hotoro da Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah ya yi zuwa masallacin shi. Akwai 'yan uwa da suke ta ɗan maganganu wanda nake ga yana da muhimmanci mu ɗan yi tsokaci, musamman waɗanda suka yi maganganun ɓangare biyu ne. Dukkaninsu kowa mulahaza ya yi mai kyau mai muhimmanci, wanda dukkaninsu 'yan uwa ne ahlus sunna masu bin tafarki da manhaji ta ahlus sunna wal jama'a. An ɗan yi tsokaci kamar haka. Akwai waɗanda ɓangare na farko wanda suke cewa suna ganin wato bai kamata a gayyato Baffa Hotoro ba, wanda kamar yadda an ji shi ya faɗa a wajen wa'azi ɗin da ya zo cewa ana nasabta su zuwa ga madakhila, wato mabiya Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, wanda kuma waɗannan mutane da ake jingina su zuwa ga wannan malami, abin da ya bayyana mana a Najeriya akwai 'yan wasu kurakurai ta fiskar yadda suke gudanar da da'awansu, wanda 'yan kurakuran suna da yawa, amma kuma wanda suka fi shahara, wanda shine abin da ya fi damun mutane, shine wato waɗansu wato manhaji da suke bi wajen raddi wa maluma da suka saba musu. Kamar yadda muka sani, duk wanda ya san karantarwan shi Malam Baffa Hotoro da ire-irensa waɗanda ake jingina su zuwa ga madakhila ɗin, kamar yadda ya faɗa, an san cewa suna da jur'a wajen yin raddi don wata ƙadiyya ta faru, ta mas'ala ta taso. To amma abin da yake ɗan damun 'yan uwa ahlus sunna shine sukan wuce iyaka wajen yin raddi wa malama. Sukan rufe ido wajen duba hasanat ɗin malami, daga ya samu zalal a wata mas'ala sukan zo su masa raddi, su rufe ido ga hasanat ɗinsa. Duk ilimin da yake da shi suna iya jingina shi zuwa ga jahilci, su ce malam wane jahili ne da sauran ire-iren waɗannan maganganu, wanda kuma wannan magana kuskure ne ƙwarai da gaske. Ba ma da fahimtar idan ka zo yin raddi wa malami, matuƙar malami ne wanda ko dai duniya ta shaida malantansa, Ko kuma a daulansu, kamar misali Najeriya, an shaida babban malami ne, ko a garinsu misali in a jiha ne, a matakin jiha, a jihansu watakila shine babban malami kuma da gaske akwai karatun, sai ya samu wata hafuwa, ya samu matsala a wata ƙadiyya guda ɗaya. To idan ka zo masa raddi, rashin adalci ne ka rufe ido akan kyawawan ayyukansa, akan ilimin da Allah ya bashi, ka ce masa jahili bai san komai ba. Wannan kuskure ne. Na'am, zai iya zamowa jahili akan wannan matsalan da kake ƙoƙarin masa raddi, amma ba zai yiwu a ce jahili ne kwata-kwata bai san me yake yi ba, ko a ce baya da karatu. Wannan kuskure ne. Wannan ya saba wa manhaji na magabata tun daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi raddi wa juna, sun kuskurantar da juna, amma ba sa yin irin wannan siga ɗin, ba sa rufe hasanat ɗin mutum gaba ɗaya. Matsaloli suna da yawa. Ala babil misal, zan buga misali akan mas'alar Nana Aisha da Urwa ibn Zubair, wanda ɗalibinta ne, wanda ya yi karatu a gurinta, da kuma Abdullahi ɗan Abbas, mas'alan da suka samu akan mas'ala ta ru'yatullah, ganin Allah. Abdullahi ɗan Abbas da wasu cikin ɗalibansa suna da fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Nana Aisha da ire-irenta suna da fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba. To wani lokaci sai ta ji Urwa yana bijiro da wannan matsalar a ƙarƙashin ayan walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, cewa Allah ya gan shi karo na daban a wajen sidratul muntaha. Sai ta je na fassara cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a karo na daban a wajen sidratul muntaha. Sai na Aisha ta ce masa a wannan maganan kuskure ne. Ta ce masa ni na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce masa hal ra'aita rabbaka, shin ka ga ubangijinka? Nana Aisha take gaya masa haka wa Urwa. Ta ce masa na tambayi manzo Allah da kaina, shin ka ga ubangijinka? Manzo Allah ya ce nurun anna arahu, ya ce ai haske na gani, wato ba ubangijina na gani ba, haske na gani ba ubangijina na gani ba. To kaga sai Nana Aisha ta gyara masa da uslubi wanda yake mai kyau ta hanyar da ya dace, ta ce masa kuskure ne. Kaga ta kuskurantar da Urwa a wannan fahimtar, amma bata ce Urwa jahili ba ne ko bata ce bai san komai ba, tunda wata fahimta ya ɗauka na kuskure. To babu laifi dan malami ya kuskure a wata mas'ala ka fito ka masa gyara, ka ce wannan mas'ala da malam wane ya ɗauka fahimtarsa kuskure ne, ya saba wa fahimtar da take daidai, amma ba daidai ba ne ka rushe dukkanin hasanat ɗinsa, ko ka ce masa ma ɗan bida'a saboda ya saba ko ya yi wata bida'an guda ɗaya. Asalinsa ahlus sunna da sai samu zalal sai ya yi bida'a. To ba daidai ba ne ka rufe ido ka ce ya zama ɗan bida'a saboda ya yi wani aiki na bida'a wanda ƙoƙarin fahimta ne ya je yi wa daidai sai ya fahimci kuskure. To kaga wannan ya saba wa asalin fahimta na magabata wajen yin raddi. Haka idan ka dawo ƙasa-ƙasa irin su al-Imam Shafi'i ya taɓa yin munazara da ɗaya daga cikin magabata, wanda da suka yi sai suka tashi kowa yana kan ra'ayinsa, wato ba su yi muwafaƙa ba. To bayan sun haɗu wani lokaci sai al-Imam Shafi'i ya riƙe hannunsa Yunus. Al-Imam Shafi'i yake ce masa afala nakuna ikhwanan wa illan nattafiq fil mas'ala. Ya ce masa shin ba za mu zama ‘yan uwa ba, ba za a samu taƙarub ba duk da mun saba wata mas'ala? Wannan ba zai sa mu yi nisa ba ni da kai, ba za mu zama ‘yan uwa ba tunda dukkaninmu daidai muke nema sai muka kuskure. Kaga sun rabu an tashi ba a yi zage-zage ba, wani bai ce ma wani jahili ba, wani bai ce ma wani wato kai ɗan bid'a ba ne ko wani abu mai kama da haka. Sai suka rabu. Bayan sun haɗu kuma sai Imam Shafi ya riƙe hannunsa ya ce masa ya kamata mu zama ‘yan uwa duk da wato ba mu daidaita ba a kan wannan mas'alar.
Kaga shi ma sun tattauna kuma sashi ya kuskurantar da sashi, amma ƙarshe sun tashi ba ittifaqi ba. Kaga ba su babu wanda ya jahiltar da wani. Kamar yadda na faɗa, za a iya jahiltar da mutum akan wannan matsalan da ya jahiltan idan ya bayyana cewa bai fahimta ba, amma a ce gaba ɗaya wani ya zama jahili, a wannan ya saba wa manhaji na magabata, ba daidai ba ne. Don haka muna inkari wasu Malam Baffa Hotoro akan irin ire-iren waɗannan mas'aloli. Lalle ya saba wa manhaji mai kyau, amma ta fiskar aƙida su Malam Baffa Hotoro namu ne, ƴan uwanmu ne, ahlus sunna ne, kuma manhaji na salafiyya suke kai. Domin shi Sheikh Rabi Al-Madkhali da ake jingina su da shi malami ne ahlus sunna, kuma malami ne mai ƙoƙari wajen da'awa. Insha Allah za mu ɗan yi magana, za mu ɗauki littafi makaranta tarihinsa da abinda malamai suka faɗa a kansa. Malami ne mai ƙoƙari, duk da shi ma ba za a rasa 'yan kurakurai nasa ba. To don haka su Malam Baffa Hotoro babu laifi dan an gayyato su sun zo majalisin Dr. Idris sun yi karatu a matsayinsu na ahlus sunna, musamman kuma sun yi karatu ne akan abin da ya shafi aƙida. Wannan ba laifi ba ne. 'Yan uwa da suke ganin kamar akwai kuskure, ba laifi ba ne don an gayyato irin su Malam Baffa Hotoro sun zo majalisi sun yi karatu. Ahlus sunna ne, namu ne su. Wannan kurakurai da suke kai ba zai sa mu guje su ko mu cire su daga jikinmu mu ce ba ahlus sunna ba, bal ma dole mu jawo su mu yi ƙoƙarin gyara musu, kamar yadda duk wanda ya ga karatun ya san Dr. Idris ya yi iya ƙoƙarinsa wajen daidaita al'amura. Misali, ya ɗauki mas'ala ta khuruji, wanda yana daga cikin mas'alan da muka samu saɓani da su. Su suna ga wayannan shugabanni da aka kafa su a mulkin demokradiyya shugabanni ne da dole a yi musu biyayya, suna cikin limamai da a manhaji na ahlus sunna bai halatta a yi musu khuruji. To amma kaga mu muna da fahimtar na farko dai wayannan ba za su shiga cikin waɗancan shugabannin ba. Ana magana ne akan shugaba imami khalifa wanda al'umma gaba ɗaya ta yi masa mubaya'a, ba wanda aka yi zaɓe ta mulkin demokradiyya aka ɗaura shi ba. Tunda su waɗannan shugabannin duk da shugabanni ne, ba ko mun ci a yi musu tawaye ko bore ba, amma tsari na demokradiyyan ya ba da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka akan shugaba. In ya zalunce ka kana da dama ka fito ka faɗa a gidan rediyo ne ko a TV, ka koka, ka yi complain, ka ce ana yi maka mulki akan kaza, mulki ne wanda na zalunci wanda baka jin daɗi, ko mulkin da ba haka aka ce ba, an muku alkawarin kaza. Wannan duk tsari na demokradiyyan ya ba da dama wa mutum ya faɗa haka. Kaga wannan kuma ya saba wa tsari na musulunci. Idan khilafa ce ta musulunci ba a ba da dama wa mutum ya wannan ba. To kaga kenan dan ana mulkanka sai ka fito kai itirazi ka ce ana mulkanka, ana maka kaza, ko an maka alkawarin kaza ba a cika ba, to ba zai zamo kai laifi ba, ba ka saba ba a asalin manhajin ahlus sunna. Wannan yana daga abin da muka saba da su Malam Baffa Hotoro a kan wannan mas'ala. Su suna ga waɗannan shugabannin su ne waɗanda dole za a yi musu a irin wancan biyayya ɗin, ba za a iya yi musu nasiha ba. A ɓangare na biyu a wannan gurin, muna da fahimtar idan shugaba ya yi kuskure wanda an nemi hanyar da za a samu taƙarub, to a samu kusanci zuwa gare shi a yi masa nasiha ya gagara, sai zamo akwai hanya guda ɗaya, misali akwai gidan rediyo ko gidan TV ko wata wasila min wasa'ilil ilam da za a iya isar da saƙo kuma ya isa zuwa ga shugaban kai tsaye. To mu muna da fahimtar a faɗi saƙon ta nan ya isa masa, matuƙar zai yi amfani, ya fi alkhairi sama da a yi shiru. A isar masa da saƙon ta wannan hanyar ya fi alkhairi sama da a yi shiru. Su suna ganin dole a yi shiru, ko da yana zalunci, ko da in aka masa nasihan zai ji zai gyara. Wannan yana daga abin da muka samu saɓanin fahimta da su a Malam Baffa Hotoro. Sannan abu na biyu na uku da muka ɗan samu saɓani da su shine idan sun zo raddi wa malami, sukan yi ƙoƙarin kamar taɓa mutuncin malami, su taɓa shakhsiyansa, wanda wannan ma kuskure ne.
In ka zo raddi wa malami, ka taƙaita akan abin da ya kuskure na ilimi. Wannan shine abin da ya dace da tarbiyya na magabata. Kada ka taɓa mutuncin mutum, kada ka taɓa shakhsiyarsa, kada ka yi wani abin da za a fahimci ka ci masa mutunci. A'a, ya saba wata mas'ala kaza, babu laifi ka fito ka yi raddi akan wannan mas'alar, ka faɗi iya abin da Allah ya sanar da kai na ilimi, amma kada ka yi abin da za a fahimci ka ci masa mutunci. Cin mutunci baya sa mutum ya ɗauki gyara ya gyara. Kuma tsanantawa da buɗe wuta, musamman ga wanda yake yana tafarki mai kyau ya samu zamewa akan wata mas'ala, tsawa da buɗe masa wuta baya sa wa fahimta. Shi yasa wani mai hikima yake cewa tsawa da Allah yake yi ba shi yake fitar da tsiro ba daga ƙasa, a ruwa ne da Allah yake sauko da shi daga sama, wanda yake saukowa ya zuba a hankali ya sauka cikin ƙasa, shi yake fitar da tsiro daga cikin ƙasa, ba tsawa da arad da Allah yake saukarwa daga cikin ruwa ba. Da haka idan malami ya yi kuskure a matsayinsa na mai da'awa ta sunna, mai kirdaro, mai ƙoƙarin bin gaskiya, sai ya samu zalal akan wata mas'ala, to dole a bi usulubi da tsari da ya dace wajen yi masa raddi. Ba za a zo a ci masa mutunci ba, ko a rushe kyawawan ayyukansa, ko ka ce kai tun da kake baka taɓa ganin jahili irin wannan ba. Wannan ba daidai ba ne. Ba zai yiwu malami na da ilimi a rufe kyawawan ayyukansa gaba ɗaya, a ce ya zamo ba malami ba. Wannan kuskure ne. Kuma ko da shi ya yi kuskure wajen magana, misali ina yawan kafa hujja da mas'ala da ya faru tsakanin Dr. Mansur Sakkwato na cewa da za a tsarkake kasassunan Malam Albani. To an samu wasu ɗalibai cikinmu har da abokanmu sun fito sun yi taraddi wa shi Professor Mansur Sakkwato, wanda a cikin sosai da suka yi ta jahiltar da shi saboda ya ce a tsarkake kasassunan Malam Albani, kasassunan Malam Albani. Wannan magana da Prof ya yi akan wannan mas'ala bai kai a ce Professor Mansur ya zama jahili ba. Bai kai a ce ya zama jahili ba. Ko da ya kuskure, duk da ni ma akwai wasu abubuwan da ya faɗa wanda ina ganin ba daidai ba ne ya faɗa akan haka, to amma wannan bai kai kuma mu rufe ido mu ce ya zama jahili ba. Bai zama jahili ba. Professor Mansur Sakkwato bai zama jahili ba saboda ya ce a tsarkake kasassunan Albani. Bai zama jahili ba. Duk wanda ya ce ya zama jahili, to wannan ɗayan biyu, ko dai akwai son zuciya, ko kuma shi wanda ya faɗi wannan maganan shine jahilin. Amma ba zai yiwu mutum ya yi digiri ɗaya, biyu, uku a addini kuma ka zo ka ce masa jahili saboda ya ce a tsarkake kasassunan Malam Albani. Kaga wannan kuskure ne, ba zai samu karɓuwa ba aƙaliyan wa diniyan. A addinance da a hankalce bari yiwu a ce masa jahili ba saboda ya samu zalal guda ɗaya akan wannan mas'alar. Gaba ta biyu nasiha ne kuma zuwa ga 'yan uwa har yanzu. Su Baffa Hotoro 'yan uwanmu ne, kuma ina goyon bayan a ci gaba da gayyato su in munasaba ta kama, daidai ne a gayyato su su zo su yi karatu musamman akan abin da ya shafi aƙida, domin suna ƙoƙari wajen yin bincike da sauransu. To amma ina mana nasiha, kasantuwar muna tare da kai ba zai sa mu yi mujamala ka yi kuskure mu rufe ido akan kuskure ba. Kada dan muna tare da kai ko mun gayyato ka ka yi karatu ko wani abu mai kama da haka, sai zamo akwai wata matsala, akwai wata kuskure da kake kai. Tarayyan ko kuma gayyato ka da muka yi ya sa ka yi kuskuren mu kasa maka gyara. Wannan kuskure ne kuma cin amana ne. Lallai dole a yi ƙoƙarin gyara, a yi ƙoƙarin nusatar da wanda muke da fahimtar yana da kuskure. Kada kusancinmu da shi ya sa mu ce ba za mu masa gyara ba, ko mu ce mu yi mujamala tunda ya zo majalisinmu to mu yi shiru mu bar shi sai ya tafi. Kaga Dr. Idris ya yi kyakkyawan misali akan haka, tunda yana da fahimtar akwai lokacin da ake itirazi ma shugaba. Kaga a gaban Malam Baffa Hotoro ya fito yi bayani. Kaga dokta ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, gayyato Malam Baffa da ya bai sa ya yi mujamala ya shiru ba. Sannan abu na gaba, ko da muna cewa 'yan uwanmu ne, to ba daidai ba ne kuma mu ɗauki tsarinsu wajen kurakurai da suke wajen da'awa.
Dole mu ɗauru akan abin da muka sani wanda shine asali wajen yin raddi akan hanyar da ta dace. Kada dan malami ya yi kuskure mu zo yin raddi mu rufe ido a kansa, a kar mu haka. Wannan ba shirya ba ce ta magabata gaba ɗaya. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe tsokacina a kai shine 'yan uwa da suke da har yanzu dai da suke ganin kuskure ne a gayyato su Malam Baffa Hotoro. Ni wato abin da nake da fahimta shine shi wanda kake so ka yi masa gyara, wanda kake so ka yi masa gyara zai fi fahimtar ka idan ka ba shi dama ya matso kusa da kai. Idan ka ba shi dama ya matso kusa da kai zai fi fahimtar ka, zai fi fahimtar ka ƙwarai da gaske. Ko da 'yan bid'a da muke musu raddi muke kausa harce a kansu, saboda mun san sun riga sun yi mana nisa ne ta yadda ba zai taɓa yiwuwa mu samu taƙaru tsakaninmu da su ba. Duk wanda ya ɗauki aƙida, musamman aƙida ta Tijjaniya, Ƙadiriyya, wanda kuma yanayin abun akan ilimi, misali irin su Maɗatai da sauransu, to waɗannan ba wani taƙarub da za mu samu tsakaninmu da su kuma a kawo gyara. Wallahi ko mun yi wannan mun yaudari kanmu, ko mun yi wannan mun yaudari kanmu. Ba wani gyara da za mu samu yayin da muka kusantar da kanmu da manyan masu da'awa waɗanda mun saba da su ta fiskan aƙida irin su Maɗatai. Babu wani gyara da za mu haifar wa sunna sai ma ɓarna. Za a je lokacin da muna tare da su ko ba za mu iya gyara ba, za su yi ɓarnan ko ba za mu iya gyara ba. Wannan tarayya da su kuskure ne kuma ya saba wa manhaji na sunna. Babu abin da tarayya da su zai haifar mana sai ɗa mara ido. Su waɗannan su yi nasu mu yi namu, babu abin da ya haɗa mu da su. Tsakaninmu da su su je su yi ƙarya su yi sharri wa sunna, mu kuma mu zo mu yi raddi mu warware. Wannan kawai shi ne. Amma kamar su Malam Baffa Hotoro da muke ga suna da 'yan kurakurai, to abin da za mu yi shine mu jawo su kusa da mu. Ganin sun zo kusa da mu, wannan shi zai fi ba mu dama mu gaya musu kuma su ji su gyara, su gyara. Amma 'yan bid'a irin waɗannan babu wani taƙarub da za mu samu, duk da su ma ba za mu zalunce su ba, za mu musu adalci a mu'amalanmu da su. Domin su ma ba wai ƙin su muke shaksiyansu ba, a'a, muna ƙin abin da suke yi ne na shirka da kafirci da yaɗa bid'o'i da ɓatar da al'umma. Wannan shine abin da muke ƙi. Amma ba wai muna ƙin shaksiyansu ba ne kamar Shehu Ɗahiru, mu ba baƙinsa muke ba, ba abin da ya haɗa mu da shi, ba ruwanmu da shi, yana hidimansa muna hidimanmu. Kamar Sharif Saleh Jos, ba ruwanmu da shi, yana hidimansa muna hidimanmu, da sauran dukkanin du'at na cikin ɗariƙa, ba ruwanmu da su. Abin da suke yi na ɓatar da al'umma shine babban abin da yake damunmu, kuma in suka yi ba za a bari ba, dole mu fito mu yi itirazi a kai, mu karantar da al'umma abin da yake na daidai. To irin waɗannan ba za a samu wani taƙarub ya haifar da ɗa mai ido ba sunna. Da haka ina ba mu shawara irin su Baffa Hotoro kar mu guje su, mu jawo su jikinmu, sun fi mana. Ba ma za a kwatanta su da 'yan bida'a ba, babu yanda za a yi ka kwatanta irin su Malam Baffa Hotoro da 'yan bida'a irin su Ra'asul Jarima. Wannan kuskure ne kuma baka musu adalci ba, kuma mu baka mana adalci ba, baka mana adalci ba, ba ɗaya suke ba kuma ba za su taɓa zama daidai da mu ba. Kai ba ma su ba, hatta 'yan izalan Jos da suka samu zalal, suka samu matsala a wasu sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka sassaɓa, ba za mu haɗa su da 'yan bida'a ba kai tsaye. Dole sun fi kusa da mu sama da 'yan bida'a, sun fi kusa da mu sama da 'yan bida'a, tunda asalin tushen aƙidan mu ɗaya ne, sun samu zamiya ne a wasu mas'aloli. To su namu ne, dole mu jawo su a jikinmu mu yi musu gyara akan abin da muke itikadin cewa kuskure ne. Dole mu jawo su, ba za mu daidaita su da 'yan ɗariƙo 'yan bida'a ba, ba daidai ba ne. In muka yi haka ba mu adalci ba, ba mu adalci ba 'yan uwa.
Da haka su ma 'yan uwanmu ne, suna da kurakurai ne. Damuwanmu shine su dawo su gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Ba wai da mu cire su daga jikinmu ba ne. Ba da mu cire su daga jikinmu ba ne. Kasantuwan mun fito mun musu raddi a wasu abubuwa da suka saba wa sunna ko wasu masail fiqhiyya da suka ɗauki abin da yake wato marjuh, ba shine rajihi ba a cikin masail, ba wannan yake sa kuma mu ce ba 'yan uwanmu ba ne. 'Yan uwanmu ne, amma sun samu matsala ne a wasu ɓangare na matsaloli. Wannan ba zai sa mu kore su ba. Za ka iya gani wata rana mun gayyato wani malami daga cikinsu, tunda a cikinsu akwai abokanmu wanda suna ƙoƙari, suna kamanta bin sunna, suna yin daidai gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da su, ba sa yin ta'assubanci, ba sa yin takalidanci. To kaga wannan ba za mu daidaita su mu ce daidai suke da 'yan bida'a ba. Ba za mu daidaita su da 'yan bida'a ba, namu ne su ma, amma sun samu kurakurai ne, dole mu jawo su mu gyara musu abin da yake buƙatan gyara. Da haka 'yan uwa da suka yi mulahaza, ba kuskure ba ne don an gayyato su Baffa Hotoro, daidai ne a gayyato su su zo su yi darasi, amma ba daidai ba ne kuma mu ɗauki kurakuran da suke da shi a wajen yin raddi wa malama ko wani abu mai kama da haka mu ce za mu ɗauka mai aiki da shi. Kuskure ne, dole da a yi check and balance, wato abin da suke yi na daidai mu ƙarfafe su, abin da suke na kuskure mu yi ƙoƙarin musu gyara, kuma ba za mu yi koyi da su ba akan haka. Wannan shine ɗan tsokaci da zan yi a taƙaice. Allah ya sa mu dace, Allah ya gwada mana daidai ya ba mu ikon bi, ya gwada mana kuskure ya ba mu ikon bi. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.